Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, ku duba wayannan mutane inda suke a zube gabaki ɗaya sun zama gawa a sanadiyan wani magani da suka siya cewa wai maganin sauro. Dan Allah ku sa ido ku kalli wannan maganin da kyau, wannan ba magani ba ne. A yanda muke ji, ba ma iyakan wannan mutane ba, mutanen da suka rasa rayukansu a sanadiyan wannan maganin da aka kawo mai suna maganin sauro, gaskiya ba san iya adadin su ba, sai dai iya wanda muka samu kawo muku kamar haka. To mai sauraro, in yau ne farkon kawo mana ziyara a wannan gidan TV namu, za mu so ka danna mana liking da alamar ƙararrawa kamar haka. Duba da haka ne ya samu mu ci gaba da jin daɗi da kawo muku rahotanni masu gamsarwa kamar haka. A gaskiya an rasa rayuka a sanadiyan wannan maganin, banda wanda suke kwance a gadon asibiti a yanzu haka gabaki ɗaya wanda ba a san su ba. Don haka muna mai roƙon mutane da a kiyaye, gani ya kore ji, idonka ya gani maka ba shi an gaya maka ba. Ka duba inda mutane suke kwance gabaki ɗaya ba numfashi. A gaskiyan bayani, ya kamata gwamnatin Najeriya ɗauki mataki da gaggawa tun wannan abun bai yi nisa har can ba. Duk da cewa dai an rasa rayuka sosai wanda gaskiya ba san iya adadin su ba. To a gaskiyan bayani, ya kamata gwamnatin Najeriya a gaggauta bincike gabaki ɗaya domin a kamo wayannan mutanen da suka zo da wannan abun da yake kan kakkashe mutane a cikin ƙasarmu na Najeriya gabaki ɗaya. Don hakan shine kaɗai zai sa a samu sauƙin rasa rayuka sanadin wannan maganin sauron. A inda wasu daga cikin manya-manyan 'yan Najeriya suka ce cewa me yasa yawancin abubuwan da yake illatar da mutane ake yawan ta kawo shi Najeriya, kan a hankara shi ya illatar da talakawan da suke cikin ƙasar Najeriya gabaki ɗaya. A cewar su dai, Najeriya dai bata da ƙarancin tsaro, bare a ce cewa ai ƙarancin tsaro ne yake kawo haka, shi yasa wannan abubuwan ake yawan ta shigo da su ba tare da an sani ba. Duba da cewa kuma wanda suka fi mutuwa talakawa ne na cikin ƙasar Najeriya. Kuma a gaskiyan bayani, wannan maganar mun gamsu da shi kuma haka ne. Masu sauraro, sai ku dakace mu, ƙarshen rahotanninmu kenan.